Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin Kano da kewaye in series, wanda za mu karaɗa gurare daban-daban, inda za mu kawo muku tarihin tun shekara 800 baya, inda za mu shigo har shekara wajen 1000 da Kano ta yi. Kuma za mu kawo shi ne a yanzu bisa bincike da muke da ƙwaƙule-ƙwaƙule don dai Malam Bahaushe ya san kansa, ya san waye shi tun a wancan lokaci, ya san kuma yanzu ya zama. Malam Bahaushe dai mutum ne mai amana wanda aka sani tun asali, babu ruwansa da abin da ba nasa ba. Amma dai yanzu wasu abubuwan sun gifta wanda kuma ake neman sauƙin hakan. Malam Bahaushe yana da amanar da idan ka shiga ƙasashen Turai ma sukan kwatanta Malam Bahaushe wani mutum ne da yake saka babbar riga da rawani, wanda idan ka je wajensa ka ba shi amana kai tafiyarka kamar yana hannunka, in ka dawo za ka tarar da shi a yanda yake. Don haka aka gina a kai kuma a haka ake tafi. Duk wannan tarihi da muke bayarwa, Kano fa ba ta da ruwan sha sai na rijiya, don kuwa babu ruwan famfo a Kano gabaki ɗaya. Amma daga bisani inda aka shigo da ruwan famfo, a wannan karon za mu ga yanda aka shigo da ruwan famfo, ta ina aka shigo da ruwan famfon Kanon gabaki ɗaya, inda kuma ya karaɗe ya yi gurare daban-daban. Mun ji ƙofofi da dama da aka yi su, amma dai a wannan karon akwai ƙofa da ake kiranta da ƙofar famfo, wanda za mu ga dalilin da ya sa ake kiranta da ƙofar famfo, wanda hakan zai ɗau hankalinmu mu je mu zagaya mu ga meye dalilin da ya sa. Wannan ƙofa daɗaɗɗiya ce, ƙofa ce an sara ta ne lokacin da aka jawo famfo daga Challawa zuwa cikin birni, ta biyo ta wajen Goron Dutse a shekara ta 1924. Wannan ƙofa da farko ana kiranta ƙofar famfo. Daga baya lokacin da aka yi makarantar kwalejin 'yan mata wato WTC ake kiranta ƙofar TC, ƙofar ATC, saboda kwale kuma ana kiranta wannan ƙofa da ƙofar Fanshekara saboda titin da ya taho daga Fanshekara ya zo daidai wannan ƙofa. Wannan ƙofa tun da aka gina ta ba a naɗa mata sarkin ƙofa ba har zuwa yanzu. Wannan ƙofa tana ƙarƙashin sarkin ƙofar Kabuga. A taƙaice wannan shine binciken kuma na bincike da na gabatar akan hakan don sabida mutane mu san dalilin da ya sa aka yi wannan ƙofa filla-filla. Koyaushe ana roƙon, ko da yaushe ina roƙon Allah addu'a ta kirki ga mutanenmu, musamman mutanen Kano musulmi, a yi mana addu'a ta fatan alkhairi. Mu dai muna zaƙulo wannan tarihi ne sabida Malam Bahaushe ya san waye shi. A yau dai na zagaye ƙofofin Kano duka kakaf wanda aka yi su a wancan lokutan tun shekara 800 har izuwa wannan lokaci, wanda shekarun da aka yi wannan ƙofofi sun ba da mamaki. Wasu da dama suna so su tabbatar da cewar meye dalilin da ya sa aka yi wayannan ƙofofi, amma ba su san dalili ba. To dalili dai shi ne Kano ta zama birni kuma ya kasance ana rufe ta ne ana buɗewa bisa umarni da kuma tsaro da ake buƙata a wancan lokacin. An fara daga lokacin shekara ta dubu ɗaya.